Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Papa Roma na duniya ya karyata zargin kisan ƙare dangi ga Kiristoci a Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Shugaban ɗarikan Katolika ta duniya, Papa Roma Leo na 14, ya karyata ikirarin da Pastor Ezekiel ya yada cewa ana yi wa Kiristocin Najeriya kisan ƙare dangi saboda bambancin addini. Papa Roma ya bayyana cewa binciken da fadar Papa Roma ta gudanar ya nuna cewa tashe-tashen hankula da ake fuskanta a Najeriya ba su da alaƙa da rikicin addini, domin Musulmai da Kiristoci duka duk suna fuskantar hare-hare nan take. A cewar Papa Roma, rahoton da wasu ke yadawa cewa ana zaluntar Kiristoci ne kawai ba daidai ba ne, kuma ana iya hargitsa zaman lafiyar al'umma idan aka bari ya yaɗu ba tare da tantance gaskiya ba. A wani hannu kuma ku ji sojoji sun nemi goyon bayan 'yan Najeriya wajen yakar 'yan ta'adda. Rundunar sojin Najeriya ta buƙaci tallafin 'yan ƙasa domin samun nasarar murkushe 'yan ta'adda da sauran barazanar tsaro. Babban hafsan sojan ƙasa, Lieutenant General Waidi Shaibu, ya bayyana hakan ne a taron alaka tsakanin sojoji da fararen hula na ƙarshen shekarar 2025 a Jos, jihar Plateau. Shaibu ya jaddada muhimmancin ƙarfafa yaɗa labarai wajen bayar da rahotanni na gaskiya da daidaito kan ayyukan rundunar soji da kuma gujewar yaɗa labaran karya da suka shafi tsaro. Ya kara da cewa duk wani bayanai da zai iya janyo rikice-rikice ko barazana ga ƙasa ya kamata a tabbatar da sahihancinsa kafin a yaɗa shi, musamman bayanan da aka samar a fasahar AL. Babban kwamandan alaka tsakanin sojoji da fararen hula, Major Janar Musa, ya ce rundunar za ta ci gaba da samar da sahihan bayanai ga kafafen yaɗa labarai domin inganta fahimtar juna da haɗin kai tsakanin sojoji da jama'a. Taron ya mayar da hankali kan yadda rundunar soji da kafafen yaɗa labarai za su haɗa kai wajen magance kalubalen tsaro da kuma tabbatar da zaman lafiya a ƙasar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.